Duniya makaranta. Kafin ka roƙi Allah abin da baka da shi, ka fara gode masa akan abin da kake da shi wadda shi ya baka. A da can mutane ba su da asibitoci, amma suna da lafiya. Ba su da yawan kuɗi, amma suna da arziki. Ba su da yawan makarantu, amma suna da ilimi. Ba hanyoyin sufuri da kuma hanyoyin sadarwa, amma akwai su da sada zumunci. Ba su da yawan ni'imomi, amma suna da matuƙar jin daɗi. Ko kun san dalilin hakan, ‘yan uwa? Albarkan abu ta fi yawansa. Babbar alamar girman kai ita ce ka raina mutane ko kuma ka ƙi karɓan gaskiya daga mutane. Mutakabbirai ba su shiga aljanna. Ba kowace faɗuwa ce matsala ba, mafi yawanci wadda ya faɗi, to idan ya tashi in ya sheƙa da gudu ba za ka taɓa cin masa ba har abada. Idan ka saka kuɗi cikin akawun ɗinka ko kuma ka cire, za ka samu alert na abin da ya rage ko kuma abin da ya ƙaru a cikin jarinka. Ina ma a ce a duk lokacin da kai ƙarya ko kai sata ko kai zamba ko kai cin amana na ɗan uwanka, za ka samu alert na yawan zunubinka, ko kuma idan ka yi sallah, azumi, zakka, sadaka, za ka samu alert na yawan ladan da kake da shi. A kullum idan ka aikata saɓo, ko kaɗan ce, ko kuma wani abu na ɗa'a, haka zalika tana faruwa. Mala'iku za su rubuta, za su fara lissafa maka suna rubutawa a littafinka, za su haɗa da rasitinka ga baki ɗaya su adana zuwa gobe ƙiyama. Za a buga total a fitar da sakamako, sannan a yanke maka hukunci. Allah ya sa mu shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya makaranta.